Cikin labaran za a ji cewa an rufe kasuwar 'yan canji ta Abuja saboda ƙarancin dala da ake fuskanta a Najeriya. A yau ne hukumar zaɓe ta ƙasa INEC a Kano za ta fara raba muhimman kayayyaki gabanin zaɓen cike gibi da za a gudanar ranar Asabar mai zuwa. Gwamnatin tarayya kuwa ta ce babu gudu ko ja da baya kan batun mayar da shalkwatar hukumar FAAN zuwa jihar Lagos daga can birnin tarayya Abuja. Haka ƙasashen ƙetare, fadar White House ta zargi mayaƙan sa kai da Iran ke marawa baya da alhakin kai harin jirage marasa matuka da suka kai. To da sauraro, assalamu alaikum, tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Alhamis wadda take zama 20 ga watan Rajab shekara 1445 bayan hijira tafiyayen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 1 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Masu harkokin canjin kuɗaɗen waje sun rufe ayyukansu da kasuwar a Abuja, babban birnin tarayya, sakamakon ƙarancin dala da ake fuskanta. Shugaban ƙungiyar Malam Abdullahi Dauran shine ya sanar da haka a Abuja ranar Laraba, inda ya danganta matakin kan hada-hadar kasuwanci a yanar gizo da kuma kuɗaɗen crypto. Dauran ya ce rufe kasuwancin zai fara daga aiki ne daga yau safiyar wannan rana. Darajar naira ta ci gaba da faɗuwa a ranar Talata zuwa naira 1,482 har da kwabo 57 kan kowace dala. Hakan na zuwa ne sa'o'i bayan da kwamitin majalisar dattawa ya gayyaci gwamnan babban bankin ƙasa CBN Olayemi Cardoso kan rikicin da ya dabaibaye ɓangaren.
To da yake ƙarin haske ga sashen Hausa na BBC, Dauran ya ce 'yan canjin ba su da wani zaɓi illa su rufe kasuwar a wannan rana.
Matakin da muka ɗauka a matsayinmu na ƙungiya, za mu rufe kasuwa, ba saye ba saidawa, domin mutane su fahimci mu ma abun yana damu. Dala a halin yanzu farashin gwamnati 888, kasuwar bayan fage 1,520, bambanci kusan naira 600. Crypto akwai yana da fannona har guda biyu. Akwai wani wanda website nasu shine Binance da kuma Aboki. Kullum su suke ba da farashi wanda baka ma san inda suke ba. Gwamnati ta taimaka, wannan bayanai yana so ya lalata Najeriya gaba ɗaya. Wallahi babu wani dan canji da yake jin daɗin wannan abu. Ko da mutane suna ganin yan canji sun samu kuɗi, to dole dai mu je kasuwa ne kuma mu sau abin da za mu kama iyalin. Dukan mu a Najeriya muke. Don hakan ga muke kira ga gwamnati, taimaki mutanen Najeriya, shiga cikin wannan abu domin mutanen Najeriya su samu sauƙi.
To anan kuwa, a cikin sabbin yunkurin da yake yi da daidaita farashin canji a ƙasar nan, babban bankin ƙasa CBN ya umarci bankunan ajiya da su bayar da canjin kuɗaɗen na dala daga yau ɗin nan 1 ga watan Fabrairu ga mutane da suke gudanar da harkokinsu na fitar na siyo kayayyaki daga ƙasashen ƙetare da sauran harkokin masu masana'antu. Babban bankin na CBN, wanda ya bayyana hakan a cikin wata sabuwar takarda da aka fitar ranar Laraba, ya kuma gargaɗi masu ba da lamani akan su guji yin sama da faɗi da kuɗaɗen waje domin samun riba mai gwaɓi. Babban bankin ya kuma yi amanna cewa waɗansu bankunan kasuwanci suna riƙe kuɗaɗen na canjin waje na dogon lokaci ba tare da sun bayar ga waɗanda aka ƙayyade ba. Sabon sanarwar ta zo ne sa'o'i 48 bayan da bankin na CBN ya fitar da wani gargaɗi ga bankuna da kuma dillalan canji akan bayar da farashin canji na ƙarya da dai sauran laifuka da ake aikatawa.
Gabanin zaɓen cike gibi da za a yi a wasu sassan jihar Kano a ranar Asabar, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC a yau za ta raba wasu muhimman kayayyakin aiki ga ƙananan hukumomin da abin ya shafa. Tun da farko kwamishinan zaɓe na INEC a Kano Abdu Zango ya bayyana cewa za a gudanar da zaɓe a ƙananan hukumomi shida da suka haɗa da Kunci da Tsanyawa, sai Kura da Garin Malam da kuma Rimin Gado da Tufa. A wata 'yar gajeriyar sanarwa da ta aiko Arewa Rediyo a daren jiya, hukumar zaɓe ta ce za a raba kayan zaɓen ne a shadakwatar INEC ta Kano da ƙarfe 11 na safe. Sanarwar ta buƙaci jam'iyyun siyasa da su bi umarnin ƙa'idojin aikin kasancewa mutum ɗaya kacal a kowace jam'iyya siyasa ne zai je wajen.
To bari mu koma sha'anin tsaro, inda sarakunan gargajiya a jihar Ekiti suka yi barazanar yin fara amfani da hanyoyin gargajiya da suka haɗar da ababen bauta na Yarabawa akan masu garkuwa da mutane da ke addabar jihar. A wasu har-hare dai daban-daban a ranar Litinin ta gabata, 'yan bindiga sun kashe wasu sarakunan Ekiti guda biyu tare da yin awon gaba da ɗalibai guda biyar da kuma waɗansu malamai guda uku, har ma da direban motar su ta bas na wata makaranta. Da yake mai da martani dai, tsohon shugaban majalisar gargajiya Kuma Owoye na yankin Omosi Ekiti, Oba Michael Adedeji, ya bayyana cewa babu waɗansu hanyoyi na gargajiya da sarakunan ke bi domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. A kuma shugaban majalisar gargajiya a jihar Ekiti, Oba Oyerinde Olori, ya amince da tsarin gargajiyan wajen tunkarar matsalar tsaro da ake fuskanta a yankin. Ya bayyana cewa majalisar ba za ta bayyana dabarun da za ta aiwatar ba.
Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde a ranar Laraba ya rattaba hannu akan dokar zartarwa mai lamba 1 ta 2024 kan sarrafawa da kuma adana abubuwa masu cutarwa a jihar. A wani sashe na umarnin, gwamnan ya ba da wa'adin sa'o'i 72 ga duk wanda ya mallaki kowane irin abin fashewa a jihar da ya bayyana su. Ya bayyana fatansa cewa sabuwar dokar za ta hana sake afkuwar fashewar wani abu a jihar da aka fuskanta a ranar 16 ga watan Janairu, wanda ya sanadin mutuwar mutane 5 da kuma jakata mutane 77 tare da lalata gidaje 58. Yayin da gwamnatin tarayya ta kaddamar da bincike kan al'amarin, Makinde ya ce binciken farko ya alakanta fashewar da wasu bamabamai da wasu masu haƙar ma'adanai suka ajiye ba bisa ka'ida ba a unguwar.
Shi kuwa tsohon shugaban majalisar sarakunan gargajiya a jihar Imo, Sarki Eze Samuel Eheri, wanda aka yi garkuwa da shi kwanan nan, ya bayyana cewa sai da ya biya kuɗin fansa kafin ya samu 'yancin kansa. Sarkin dai ya mayar da martani ne akan rahotanni na tabbatar da cewar ya samu kuɓuta daga maɓoyar masu garkuwa da mutanen bisa ƙoƙarin jami'an 'yan sandan Najeriya. Ya ce sai da ya biya kuɗin fansa da bai bayyana adadin ba bayan da ya shafe kwana 12 a wurin masu garkuwa da mutane. Ya kuma bayyana cewa babu wani yunkuri da 'yan sanda suka nuna lokacin da aka yi garkuwa da shi. A jawabin da ya dai a fadarsa, Eze ya bayyana cewa ya ci gaba 'yan sanda ba su taka wata rawar gani ba akan al'amarin da ya kai ga samun kuɓutar da shi.
A nan kuma ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya ce babu gudu babu ja da baya akan batun mayar da shadakwatar hukumar kula da filayen jiragen sama ta Najeriya FAN daga Abuja zuwa Lagos. Sanata Ali Ndume daga Borno ta Kudu da kuma shugaban ƙungiyar dattawan Arewa da kuma sauran kungiyoyi sun yi fatali da matakin. To sai dai Keyamo, yayin da yake magana a wani gidan talabijin a daren jiya, ya ce sauya matsugunin shadakwatar hukumar ta filayen jiragen sama ya zama dole bisa ga hakikanin yadda tattalin arziki da kuma aiki. Ya ce matakin ɗauke shadakwatar hukumar ta FAN daga Abuja duk shekara zai ceto wa gwamnati da al'ummar Najeriya rabin naira biliyan 1.
To ƙarfe 6:09 a unguwannin Kulkul da kuma Jakara da ke tsakiyar birnin Kano. Labaran barka da asuba ne ke zuwa kai tsaye daga nan mita 93.1 a zangon FM.
Madalla mai sauraro, barkamu da dawa. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. A ƙasashe na ƙetare, wata ƙungiya ta ƙasar Iraki ta ɗauki alhakin wani hari da aka kai, inda a lokacin da yake mai da martani magana da yawun tsaro na ƙasar Amurka ya bayyana cewa a nan gaba kaɗan ƙasar za ta ɗauki matakan da suka kamata. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya bayyana cewa baya so a ƙara samun rashin jituwa tsakanin ƙasar ta Amurka da kuma ƙasashe na Larabawa, inda ya bayyana cewa a hali yanzu dai matsalolin da suke faruwa, musamman ma abin da suke faruwa tsakanin Isra'ila da Gaza da kuma sauran abubuwa da suka fara tun a watan Oktoba, har yanzu yana ci gaba da sanya ayar tambaya da kuma yana haifar da matsaloli, inda don haka ne baya so a ƙara samun wasu matsaloli tsakanin ƙasar ta Amurka da kuma ƙasashe na Larabawa.